Da Canada ke ci gaba da fuskantar wutar daji mafi muni a duniya, an ƙaddamar da dokar ta ɓaci a birnin Kelowna da ke kudancin British Columbia. Birnin mai mutum 150,000 na fuskantar barazanar gobara daga yankin yammaci mai maƙwabtaka, wanda ke cikin barazanar wutar tun gabanin kwana guda.
The authorities have ordered everyone to leave, such is the danger posed by
Wakilin BBC ce mahukunta su umarci kowa ya bar inda yake saboda irin haɗarin da wutar ke da shi, wadda ake gani za ta iya kaiwa ga birnin cikin sa'o'i. Iska mai ƙarfi da ke kaɗawa na taimakawa wajen ƙara rura wutar. Wani jami'in kashe gobara ya ce yadda suke kashe wutar kamar suna kashe wutar da ta yi shekara 100 tana ci. Shugaba Biden da kuma shugabannin ƙasashen Koriya ta Kudu da Japan sun amince da ƙarfafa wato harkokin soji da kuma haɗa kai don bunƙasa tattalin arzikinsu a wajen taron da aka yi a Camp David da ke wajen Amurka. An yi taron da nufin shawo kan karuwar ƙarfin China da kuma barazanar makaman nukiliya daga Koriya ta Arewa. A taron za a taɓo batun samar da hanyoyi uku waɗanda za a yi amfani da su wajen shawo kan waɗannan matsaloli. Wata sanarwar haɗin gwiwa ƙasashen uku sun zargi China da aikata wasu abubuwa marasa kyau a tekun kudancin ƙasar ta. Kazalika taron kuma zai mai matuƙar tarihi zai mai da hankali ne akan haɗa kan Koriya ta Kudu da Japan, waɗanda dangantakarsu ta yi tsami tsawon shekaru. Iyalan ɗan takarar shugaban ƙasar Ecuador da aka kashe a makon da ya wuce sun sanar da cewa za su kai ƙarar gwamnatin ƙasar saboda gazawarta na kare shi. Fernando Villavicencio, ɗan takarar da ya yi magana akan yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma irin ayyukan ta'addancin da ake a ƙasar, an harbe shi ne bayan ya gama yaƙin neman zaɓe. Iyalan nasa sun zargi gwamnati akan rashin ɗaukar matakai, musamman akan kashe shi da ma barazanar kisan da aka riƙa masa.
President Guillermo Lasso has issued a statement rejecting.
Wakilin BBC ce shugaba wato Guillermo Lasso ya fitar da sanarwa inda ya yi watsi da zarge-zargen. Yana mai buƙatar iyalan marigayin da kada su siyasantar da mutuwar tasa a gabanin zaɓen ƙasar a ranar Lahadi. To, labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Prime Minister Japan Fumio Kishida ya ce zai kai ziyara tashar makamashi ta Fukushima a gobe Lahadi, gabanin yanke shawarar ƙarshe akan lokacin da za a fara sakin gurɓataccen ruwa daga tashar zuwa cikin teku. Kafar yaɗa labaran Japan ta ce manufar ziyarar ita ce domin a duba a ga ko sakin gurɓataccen ruwan ya kai matakin tsaro na duniya. Ana kuma sa ran Mr. Kishida zai gana da ministocinsa, sannan kuma a tsayar da ranar da za a fara sakin ruwan. Matakin sakin gurɓataccen ruwan daga tashar ya fuskanci suka daga China da kuma wasu daga cikin 'yan ƙasar ta Japan da kuma Koriya ta Kudu. Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS, ta ce ta shirya tsaf da bunƙasa wato da ɗaukar matakin soja a Nijar, kawai umarni ake jira. Wani babban jami'a ƙungiyar ya ce a taron da manyan hafsoshin tsaron ƙungiyar suka yi a Ghana, an amince akan cewa su bar ƙofarsu a buɗe a duk lokacin da ake buƙata saboda kafar sulhu. Kwamishinan ECOWAS ɗin a kan zaman lafiya da tsaro, Abdul Fattah, wato Abdul Fattah Musa, ya ce ba zai yiwu a ce an kawo ƙarshen tattaunawa tare da sojojin da suka hamɓarar da gwamnatin Muhammad Bazoum ba. To, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma za mu fara ne daga Kenya, inda gwamnatin ƙasar ta sanya sunayen wasu coci biyar, ciki har da ta Good News International, waɗanda ke da alaƙa da mutuwar sama da mutum 400 a watan Afrilun wannan shekarar. Shahararren mai wa'azin Kiristan nan a gidan talabijin Ezekiel Odero ya ɗaukaka ƙara akan wannan hukunci. Odero, wanda aka tsare shi a watan Afrilu, ya fuskanci zarge-zarge akan ingiza mutane wajen shiga wasu harkoki masu alaƙa da tsafi. Ga dai fassarar rahoton Dorcas Wangira daga Nairobi.
Akwai aƙalla coci-coci sama da 40,000 da aka yi wa rijista a Kenya, kuma tun bayan gano wasu manyan kaburburan mutane da yawa waɗanda suka yi imanin idan suka zauna da yunwa har suka mutu a dajin Shakahola, wai za su haɗu da Yesu, gwamnatin ƙasar ta sha alwashin rage yawan cocin da ake ginawa a ƙasar barkatai. Hukumar da ke yi wa coci-coci rijista ta Kenya ta soke shaidar gudanar da ayyukan cocin Paul Mackenzie ta Good News International da kuma ta Ezekiel Odero ta New Life Prayer tun a watan Mayu, amma sai a wannan watan ne aka sanar da al'umma matakin. Sai dai Mackenzie, wanda ke tsare a hannun 'yan sanda tun 15 ga watan Afrilu, ya ce tun 2019 aka rufe masa cocin. Sauran cocin da lamarin ya shafa sun haɗa da King's Outreach da kuma Helicopter Christ. Sai dai akwai yiwuwar a buɗe wasu daga cikin coci-cocin a ƙarshen wannan makon saboda masu ibada.
A gaida Buhari Muhammad Fage da fasarar rahoton Dorcas Wangira. To yau ce ranar aikin jin kai gabani Adama da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin kambama muhimmancin al'amarin ayyuka da ma'aikatan jin kai. Taken ranar na bana dai shine duk yadda za a yi domin aiwatar da ayyukan agaji. Dr. Nasiru Sani Gwarzo shine babban sakatare a hukumar jin kai ta Najeriya, kuma a hirarsa da Buhari Muhammad Fagen ya ce akalla mutum kusan miliyan 4 a Najeriya na buƙatar agaji sakamakon matsalolin tsaro da sauransu. Sai dai ya fara ne da bayani dangane da ma'anar taken wannan rana.
Shi wannan take da aka yi, an kirkiro shi ne duniya baki ɗaya domin ƙara zaburar da ma'aikata su ƙara ba da himma, duk da ike an san aikin ba daɗi, an san aikin da wuya, an san aikin sai wanda ya jajirce. Amma kuma an ƙara ƙirƙiro shi ne shi ma saboda duk wanda ya shiga matsala ya san cewa duk da ike akwai wahala wajen ceto shi da taimaka masa, to akwai wanda kuma suka jajirce, duk wani hali da ya shiga za a yi ƙoƙari a zama an cin masa, an bashi ko an bata agajin da ya dace.
To a Najeriya ma'aikatan kan fama da matsalar a sace su, wasu a kashe su, wasu a ji musu raunuka. Kamar ya zuwa yanzu da ake ɗan samun waɗannan matsaloli na masu satan mutane da sauransu, ya aikin yake tafiya a wajen ku, kuma su waye a hannu ya zuwa yanzu?
To a alƙaluman lissafi da muke da su wanda suka fi zama ƙididdigar su tafi daidai, tafi kyautata, su ne ƙididdigar da muke samu daga gabas maso arewa maso gabas, wato North East na Najeriya. Muna da kyakkyawan bita na alƙaluman lissafi. A nan kaɗai wannan wurare, wannan wuri ɗaya, kashi ɗaya cikin shida na Najeriya, mun samu aƙalla mutum 37 da aka sace su, wanda a ciki mutum biyar har yanzu suna hannu kuma ba a sake su ba. Mu kanmu ma'aikatar kula da jin ƙan ɗan adam an sace mana darakta kwanan nan, wanda yau ɗin nan ma bai wuce sati 2 da fitowa ba.
To kamar biyan kuɗi kuke kenan a sake su komi?
Gaskiya su United Nations da kuma mu aiki na gwamnati ba a yadda a bada kuɗi ba cewa za a fanso mutum. Kuma shi kansa wannan daraktan da nake gaya ma an kama, mun yi sa'a wani abu ya shiga tsakani wanda Allah ya ɗauke idonsu ya kubuto ya dawo.
Kamar waɗannan mutum 37, ka ce biyar har yanzu suna hannu, sauran mutuwa suka yi kenan?
A'a, an sallame su, amma mun rasa mutum 24 kuma wanda suka rasu. Eh, wannan wanda suka rasu ba wai kidnapper ne suka kashe su ba. A'a, sun rasu ne a wani dalili daban, ko hatsarin mota da makamantansu, ko kuma rashin lafiya a cikin fagen fama.
A alƙalman da kuke da su a Najeriyance, kamar mutum nawa ne suke buƙatar taimako?
A sama da mutum miliyan 3.5 da dubu da ɗigo bakwai da 98 suna buƙatar wannan agaji arewa maso gabas ta Najeriya, North East kenan. Idan ka haɗa da arewa ta yamma, dukkansu wannan alƙaluma sun ninninka haka. Kuma a gaskiya tashin hankalin da muke ciki, adadin kullum ƙaruwa yake yi.
Gashi kana kokawa da irin adadin da yake da akwai, gashi ana neman faɗawa cikin rikici na rikicin Nijar da Najeriya ko kuma ECOWAS. Kada ka manta cewa Nijar a yanzu haka tana da 'yan Najeriya da suke kamar neman mafaka a can, kullum kuma ana da su. Ya kake kallo idan an faɗa wannan rikici?
Gaskiya kowa hankalinsa a tashe yake, domin duk wanda ya ce da kai ba za a sha wuya ba aka yaƙi, ƙarya yake, bai san yaƙi ba. Ni nan da kake gani na yi aiki a ƙasashen da suke yaƙi. Zan iya cewa da kai manya-manyan ƙasashen duniya da aka yi yaƙi kusan duk na yi aiki a cikinsu. Na je Afghanistan, na je Angola, na je South Sudan, na je Somalia. Duk na ga inda ɓarnar yaƙi take fatattaka al'umma, ta canja tunani, mai daraja ya zama ba shi da daraja, mai hali ya zama da cewa sai yadda aka yi da shi. To wannan abu ne wanda yake duk wani mai hankali ba zai so a yi wannan yaƙi ba.
Dr. Nasiru Sani Gwarzo kenan, babban sakatare a hukumar jin kai ta Najeriya. Muna kawo muku waɗannan rahotanni ne daga nan sashen Hausa na BBC. Manyan jami'an ƙungiyar ECOWAS sun ce hafsoshin tsaron ƙungiyar sun yanke shawara a ranar da za su tura dakarun ko ta kwana zuwa Nijar. Hakan ya biyo bayan wani taron kwana 2 da suka yi a Accra, babban birnin Ghana. Ƙungiyar ta ECOWAS ta ce ta cimma wannan matsaya ce bayan abin da ta bayyana da kafiya ko taurin kan shugabannin mulkin soja da.
Kuma tarnaƙin da suke kawo a hanyar cimma sulhu game da wannan rikici. Ga rahoton Umar Shehu Elleman daga Lagos.
Da yake zantawa da manema labarai bayan taron kwanaki 2 na hafsoshin sojojin yankin, kwamishinan harkokin siyasa na ECOWAS, Ambassador Abdel Fattah Musa, ya ce ba za su bayyana ranar ba saboda wasu kwararan dalilai, amma dukkan ƙasashe tara da suka halarci taron suna ba da gudunmawar sojoji da kayan.